Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Sai dai Minal ta kwashe kwanaki 3 a asibiti kafin aka sallame ta, ganin yadda ta matsa a sallame ta da kuma ci gaban da aka samu wajen samun lafiyarta. Gidan su Minal Ahmad ya wuce da su, ganin hankalinta zai fi kwanciya. Wannan yasa bayan ya koma gida ya ɗebo mata kayanta ya kawo mata gidansu. Duk da halin da Ummi take ciki na damuwa, bai sa ta gaza da nuna kulawarta gare ta ba, saboda yadda ta san rasuwar Abban dole ta fi dukan Minal, duba da yadda suka shaƙu da Abban da kuma ganin yanzu ita ta rage musu wanda za su kalla su ji daɗi, sai kuma 'yan uwan Abban. Kulawa sosai Mami da Daɗi suke bawa Minal, wanda hakan ke yi wa Ummi daɗi. Ahmad ma ba ƙaramin ƙoƙari yake yi wajen ganin ya baiwa Minal kulawa da ta dace ba, wanda ita kanta Minal ɗin har mamaki take yi. Sai dai idan ta tuna cewa saboda rashin Abban da ta yi ne yasa yake mata wannan tarairayar, sai ta ji abin na damunta, duk da yanzu ba wannan ne a gabanta ba. Rasuwar abbanta ita ta fi tsaya mata a ranta, wadda take ganin babu wanda aka yi wa rashi irin nata. Ba ranar da za ta fito ta koma ba tare da Minal ta yi tunanin abbanta ba. A duk lokacin da ta tuno shi sai ta yi kukan rashinsa kafin ta tashi ta ɗauko Alƙur'ani ta karanta, ta yi masa addu'o'i ko kuma ta yi nafilfili. A 'yan kwanakin nan Minal ta ƙara komawa shiru-shiru saboda ta sa wa kanta damuwa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Minal ta fara fita hayyacinta, wanda duk wanda ya kalle ta sai ya tausaya mata. A duk lokacin da Ahmad ya zo ya ga Minal a irin wannan halin, sai ya ji ya rasa sukuninsa saboda sanin abin da damuwar za ta haifar. Lallashinta yake zama yayi tare da faɗa mata maganganu masu kwantar mata da hankali. Baya tafiya har sai ya ga ta saki ranta, sai dai yana fita Minal za ta ci gaba da tunanin da take yi. Ummi ma da Yaya Aliyu kullum cikin lallashinta suke yi, amma hakan bai sa Minal ta rage wa kanta damuwa ba, dan wani lokacin kuka take saka musu. Mina ma da su Jauhar suna zuwa gurinta, wanda hakan ke faranta ran Minal ɗin ganin yadda suke nuna damuwarsa a gare ta. Wasu daga cikin 'yan wajen aikin Minal ɗin sun zo yi wa Minal ɗin gaisuwa. Shu'aima ma sanda ta dawo daga Abuja, kasancewar ta yi tafiya ne ta zo gidan su Minal ɗin ta yi mata gaisuwa. Sai da ta jima a gidan kafin ta yi mata sallama ta tafi. Lokaci na ta tafiya inda ya kasance rasuwar Abba har an kwashi kusan sati 2. Har lokacin kuma Minal bata fara tunanin komawa gidan Ahmad ba, saboda a yanzu ta fi buƙatar zamanta a gidansu inda za ta dinga tunawa da abbanta da kuma ganin 'yan uwanta suna ɗebe mata kewa. A ɓangaren Ahmad kuwa, ba ƙaramin missing ɗin Minal yake yi ba, wanda shi kansa har mamakin kansa yake yi. Sai dai ya alakanta hakan ne da shakuwar da ya fara yi da Minal ɗin wanda a da ba su yi ba. Tun yana sa ran Minal za ta yi masa maganar komawarta har ya fara cire rai, duba da har yanzu rasuwar abban nata bai sake ta ba. A yanzu yanda yake taka tsantsan da dukkan wani bacin ranta, a yanzu yanda yake taka tsantsan da duk wani bacin ranta, hakan yasa baya tunanin zai iya yi mata maganar komawarta gidansa, duk da yana buƙatar ta kusa da shi ko dan ya bata kulawar da ta dace da kuma bebinsu. Ummi ma ganin abin na Minal ba karewa zai yi ba, yasa da Ahmad ya zo ta yi masa magana akan in zai tafi ya tafi da Minal. Jin hakan da Minal ta yi ne yasa ta fara kuka akan cewa ita ba za ta koma ba. Duk lallashin da Ummi ta yi mata bai sa Minal ɗin ta saduda ba, sai ma ƙara wa kukanta sauti da take yi. Sanin idan bata bi ta ta lalama ba zai iya sawa Minal ɗin ta nuna rashin amincewarta da komawar. Hakan ya sa Ummi tamke fuska ta ce, "Minal, wai me yake damun ki ne da baki san lallashi ba? Ke fa ba karamar yarinya ba ce da za a zauna a yi ta yi miki faɗa. Ke kanki kin san abin da ya dace da ke. Wani dalili ne zai sa a ce ba za ki bi mijinki gidansa ba bayan kwanakin da kika ɗauka a nan gidan? Ki tashi ki je ki shirya ki zo ku tafi." Wani irin kuka Minal take yi wanda duk wanda yake gurin sai da ya tausaya mata. Cikin kuka ne ta ce, "Please Ummi, ki bar ni in zauna a nan gidan in dinga tunawa da abbana. Ina so in dinga tuna shi a kowane lokaci ina masa addu'a. Zamana a nan shine zai bani damar tuna irin rayuwar farin cikin da muka yi da shi. Ummi, na roƙe ki dan Allah ki bar ni in zauna a nan." Ta ƙara she maganar da ƙara wa kukanta sauti. Ita kanta Ummin wani irin karyewa zuciyarta ta yi tare da jin tausayin Minal ɗin daga cikin zuciyarta. Sai dai hakan ba zai sa ta ƙyale ta ba, don ta san idan ta bar Minal ba ta kyauta wa Ahmad ba, don ta san kawaici kawai yake nunawa a zamanta a gidan. Wannan karan cikin lallashi Ummi ta fara yi mata magana da cewa, "Minal, ba a nan gidan ne kadai zai sa ki tuna da abbanki ba, a gidanki ma za ki iya tunawa da shi ki masa addu'a."
Minal, ki ɗauki haƙuri kamar yadda mu ma muka fara sabawa da rashin abbanku. Yawan tunaninsa da kike sa wa ranki zai iya janyo miki wani ciwon ko ya shafi abin da yake cikinki. Sannan wannan ba shine zai sa mahaifinku ya dawo ba. Abin da zaki yi shine duk lokacin da kika yi sallah ki dinga yi masa addu'a. Yafi wannan damuwar da kika sa wa kanki. Tashi ki ɗauko mayafinki ku tafi, kin ji? Kankame Ummi ta yi tana shashshekar kuka ta ce, "Please Ummi, ki ƙyale ni na zauna a nan." Hawaye ne ya zubo wa Ummi, ta yi saurin gogewa tare da ɗago Minal ɗin jikinta. Ahmad kuwa duk jikinsa ya yi sanyi da tausayin Minal ɗin da yake masa yawo a ransa, wanda yake jin kasala ta kama shi da har ya kasa samun ƙwarin gwiwar da zai lallashi Minal ɗin. Cikin dauriya da sanyin murya Ahmad ya ce, "Ummi, ina ganin ki barta a nan ɗin ta ɗan ƙara samun hutu. Idan ya so daga baya sai na zo na ɗauke ta." Miƙewa Ummi ta yi ta kalli Ahmad ta ce, "A'a Ahmad, kar ka biye wa shirman Minal. In dai za a bi abin da take so ban ga ranar komawarta ba, gara kawai ta koma ɗakinta." Mai da kallonta ta yi gurin Minal ta ce, "Ki tashi ku tafi Minal, umarni nake baki ba wai shawara ba. Bari in je in ɗauko miki kayanki." Juyawa Ummi ta yi ta nufi ɗakin Minal. Minal kuwa kifa kanta ta yi akan cinyarta tana ci gaba da kukanta. Ummi tana dawowa ta ajiye akwatin Minal ɗin a gaban Ahmad. Hijab ta miƙa wa Minal tare da mai da kallonta gurin Ahmad ta ce, "Tashi ku tafi Ahmad, ku gaida gida. Ka ƙara haƙuri da halin Minal da take ciki a yanzu, na san nan da ɗan lokaci za ta koma normal." Ya ce, "Insha Allahu Ummi." Ta ce, "Allah ya muku albarka." Ahmad ne ya amsa da amin. Trolley ɗin ya riƙe da hannun damansa. Yayin da ya ƙarasa gurin Minal ya riƙe hannunta, wacce har lokacin bata daina kuka ba, suka fara tafiya. Goge hawayen da suka zubo mata Ummi ta yi kafin ta kira sunan Minal a hankali. Juyowa Minal ta yi ta kalli Ummi ba tare ta yi magana ba saboda kukan da ya fi ƙarfinta. Ummi ta ce, "Ki kula da kanki, kin ji Minal?" Bata jira abin da Minal ɗin za ta faɗa ba, ta juya ta nufi ɗakinta. Hannunta Ahmad ya ƙara riƙowa suka ci gaba da tafiya. Suna isa inda ya fakin ɗin motarsa, ya buɗe mata ta shiga kafin ya buɗe boot ɗin motar ya saka trolley ɗin. A ɓangaren driver ya shiga ya ja su suka bar harabar gidan. Tunda suka fara tafiya kukan Minal ne ke tashi a cikin motar a hankali. Kukan Minal ɗin har cikin ransa yake ji yana yawo a jikinsa. Ya rasa Minal wani irin hali ne da ita da kuka baya mata wahala, duk da ya san abun kukan ne ya same ta, amma ya kamata a ce ta sanya wa kanta haƙuri ta rungumi kaddara a yanda ta zo mata. Sanin ko ya lallashe ta ba shiru za ta yi ba. Ganin tun a gidansa ake bata haƙuri amma gashi har yanzu bata daina kukan ba. Suratul Rahman ya kunna a cikin motar. Jefi jefi yakan juya ya kalli Minal ɗin kana ya ci gaba driving ɗin shi. Rage sautin kukan Minal ta yi yayin da take ta saukar da ajiyar zuciya saboda kukan da ta yi. Suna ƙarasawa gidan yayi parking, Minal ta yi saurin buɗe motar ta fito ta nufi ɓangarenta. Wanka ta shiga ta yi kafin ta nemo kaya marasa nauyi ta sanya. Kwantawa ta yi akan tsadaddan gadonta yayin da ta ɗaga kanta sama. Ahmad kuwa ɓangaren sa ya shiga shi ma ya watsa ruwa ya fito ya sanya t-shirt da wando tirikwata. Bangaren Minal ɗin ya dawo ya wuce kicin ɗinta. Indomie ya dafa mata sannan ya dafa kwai biyu ya yanka mata a ciki. Juya waye a cikin plate. Ya ɗauki fork ya saka a ciki kafin ya ɗauko wani plate ɗin ya rufe indomin da shi. Sannan ya ɗauko lemo mai sanyi a fridge ya nufi bedroom ɗinta. Sallama ya yi ya ƙarasa inda take ya ajiye indomi ɗin a side drawer. Kiran sunanta ya yi, ita kuma ta juyo ta kalle shi ba tare da ta masa magana ba. "Tashi ki ci abinci." "Na ƙoshi ya Ahmad, bana jin yunwa." Minal ta faɗa ba tare ta ɗago daga kwanciyar da ta yi ba. Zama ya yi kusa da ita ya ƙara kwantar da muryarsa ya ce, "Ki daure ki ci wani abu kin ji Minal, ko kaɗan ne. Na san kina jin yunwa. Na tabbatar ko a gidan Ummi ba wani abin kirki kika ci ba. Kin ga ba ke kaɗai ba ce. Ki daure ki ci. Kar ki yi wa kanki illa ke da bebin da kike ɗauke da shi." Binsa ta yi da kallo kawai. Dan sai a yanzu ne ta ƙara tabbatar da cewa cikin da take da shi ne yasa yake bata wannan kulawar. Ganin yanzu abu kaɗan idan zai faɗa mata sai ya ambato cikin da take da shi da kuma tausayinta da yake ji na rashin abbanta da ta yi. Duk da tana jin daɗin caring ɗin da yake nuna mata a yanzu, bai hana ta jin zafi a ranta ba. Ganin tun a da bai bata kulawar da ta dace ba a matsayinta na matarsa sai a yanzu. Katse mata tunanin ta yi da cewa, "Minal, magana fa nake miki, ki tashi in baki abincin ki ci." Ahmad ya karasa maganar cikin lallashi. Kallonsa ta yi ta ce, "Ba zan iya baya Ahmad, ni wallahi ba na son cin komai." Ransa ne ya fara ɓaci ganin yadda yake lallashinta amma tana bauɗe masa. Sanin idan ya ci gaba da lallashinta zai sa Minal ta ci gaba da yi masa musu. Ya sa ya ɗaure fuskarsa ya ce, "Minal, wannan shine karo na ƙarshe da zan dinga lallashinki akan ki ci abinci. In ba za ki ci abincin ba dan baki damu da lafiyar ki ba, to ya kamata ki ci abincin nan Ko dan abin da kike ɗauke da shi. Ke fa ba yarinya bace Minal da za a yi ta yi miki faɗa. Kalaman Ahmad ne suka tunzura Minal ganin yadda yake faɗa mata magana yadda ya ga dama ba tare da yayi la'akari da halin damuwar da take ciki ba. Tashi zaune ta yi tana bin sa da kallo, ganin yadda ya wani tamke fuska, hakan yasa ita ma ta ɗaure fuska har za ta bashi amsar maganganun da ya faɗa mata, sai kuma ta fasa saboda yadda ta ji ranta na ɓaci. "Ɗauki abincin nan ki ci," Ahmad ya ƙara faɗa mata. Sai da ta jefa masa wani kallo kafin ta ɗaura da cewa, "Yaya, ba zan ci abincin da kake son in ci ba saboda kana gudun kar wani abu ya samu cikin da nake da shi ko? In ma damuwa ne akan wannan cikin, ina jin ai babu wanda zai kai ni damuwa, dan ni ce na san wahalar da na sha akan cikin." Mamakin maganganun Minal ne ya kama Ahmad tare da jin zafin abin da ta faɗa masa. Ya so ya maida mata magana da ta faɗa masa, sai ya danne bacin ransa, ganin a yanzu babu abin da Minal take buƙata sama da lallashi da kulawa. Matsawa ya buɗe abincin, sannan ya ɗebo ya nufo bakinta da shi. "Ki ci, Minal," abin da Ahmad ya faɗa kenan. Kuka ta fashe masa da shi tare da girgiza kanta ta ce, "Na ce ba zan ci ba, ya kamata ka rabu da ni, ko dole ne sai na ci abincin? Haba." Kallonta kawai ya tsaya yana yi, ganin yadda kuka ya zame wa Minal ɗabi'a. Goge mata hawaye ya yi tare da shafa bayanta, ya ce, "It's okay Minal, stop crying. Na ji cin abincin ba dole ba ne, amma ina roƙon ki dan girman Allah, saboda lafiyarki, ki ci abincin nan, kin ji Minal?" Tsagaita kukan ta yi tare da kafe shi da ido ba tare ta masa magana ba. Hakan ya sa Ahmad ƙara ɗebo abincin ya ƙara nufo bakinta da shi. Wannan karan Minal bata yi masa musu ba, ta buɗe bakin ya zuba mata abincin a baki. Tsadaddan murmushi Ahmad ya sakar mata kafin ya ci gaba da bata abincin tana ci. Sai da ya ga ta ci da yawa sannan ya ƙyale ta, ya zuba mata lemon a kofi ya bata ta sha. Ragowar wanda Minal ta rage shi Ahmad ya ɗauka ya ci. Hannunta ya riko, kana ya nufi falo ya kunna musu TV suna kallo. Duk da ba daɗin kallon take ji ba, hakan ya ɗan rage mata damuwar da take ciki. Suna zaune har aka kira sallar isha kafin Ahmad ya tashi tafi masallaci. Minal ma kashe TV ta yi, ta nufi ɗakinta ta ɗauro alwala ta yi sallah. Ko da ta idar da sallah ba ta tashi a gurin ba, sai ma gyara zama ta yi, ta dinga jerowa abbanta addu'o'i kafin ta ci gaba da azkar. Sai ta ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ta tashi ta sha magungunanta, ta canja kayanta zuwa kayan bacci. Kanta ta kifa akan gwiwarta yayin da tunanin abbanta ya fara bijiro mata. Hawaye ne yake zubo mata a idanuwanta ba tare ta samu ta goge su ba. Ahmad kuwa bayan ya dawo daga masallaci ne ya zauna a falo ya karasa wani aiki a laptop ɗinsa kafin ya tashi ya shiga ban ɗaki ya yi wanka. Yana fitowa ya sanya kayan bacci ya fesa turare. Kwantawa ya akan gadonsa sannan Minal ta faɗo masa a rai. A hankali ya sako daga kan gadon ya sanya takalmi ya nufi ɗakinta. Bude ƙofar yayi ya shiga cikin bedroom ɗin nata tare da yin sallama. Ganinta da yayi a kwance tana kallon sama, da alama ta yi nisa a tunani wanda ya hana ta jin sallamar da ya yi mata. Ƙarasawa ya zauna kusa da ita tare da riƙo hannuwanta sannan ya kira sunanta. Sai lokacin nan Minal hankalinta ya dawo jikinta. Kallon Ahmad ta yi kafin ta tashi ta zauna. "Minal, tunani kike yi ko?" Girgiza masa kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Tsira mata ido yayi na ɗan wani lokaci kafin ya ɗaura da cewa, "Minal, ba zan hana ki yin tunani ba dan bani da iko da zuciyarki da zan hana ta yin tunani. Sai dai ina neman alfarma a gurinki akan ki rage wannan yawan tunanin da kike yi da sa ma kanki damuwa, musamman don kiyaye lafiyar kanki. Ba abin da tunani zai amfana miki sai ƙara miki damuwa da ɗaura miki wani ciwon. Ya kamata a ce ki yawaita azkar da karatun Alƙur'ani da kuma sauraron sa. Idan kika riƙe waɗannan, insha Allahu zaki samu sauƙi a cikin zuciyarki. Please Minal, ki daure kin ji?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ban maka alƙawarin daina tunani ba ya Ahmad, domin ba zan taɓa daina tunanin Abba a cikin raina ba a koda yaushe. Ta yaya kake ganin wanda shi ya kasance farin cikin ka, mai ƙaunar ka sama da kowa, da ƙoƙarin ganin ya faranta maka rai, kuma babu wanda kake so sama da shi a cikin duniyar nan, a ce ka wayi gari rana ɗaya ka rasa shi, babu shi a duniyar nan, wani hali zaka tsinci kanka a ciki ya Ahmad? Na san ba ƙaramin tashin hankali zaka shiga ba na damuwa. To ni ma hakan ce ta kasance da ni tsakanina da Abba. Ya Ahmad, ba ni da wanda nake so, babu wanda na shaƙo da shi nake faɗa wa damuwata sama da Abbana. Yanzu gashi baya duniyar. Ta ya za a yi ba zan tsinci kaina a cikin kunci da tunani ba? Na san har yanzu akwai masu son farin ciki na, amma Abbana na daban ne a cikin zuciyata." Hawaye ne ya zubo mata ta goge kafin ta ɗaura da cewa, "Zan yi iya ƙoƙari ganin na rage tunanin da nake yi ya Ahmad, ko don abin da nake ɗauke da shi, amma ba don saboda kaina ba, domin ni a yanzu na san ba da wani sauran farin ciki a rayuwata." Ƙara goge hawayen da ya ƙara zubo mata ta yi kafin ta fara wasa da zoben hannunta. Maganganun Minal ba ƙaramin sanyar da jikin Ahmad ya yi ba.
Da har yake tunanin wani abu ne zai aikata da zai sanya Minal farin ciki. Janyo ta yi jikinsa tare da sauke ajiyar zuciya, saboda yadda a yanzu yake jin damuwar Minal ke tsaya masa a rai. Hannunsa ya kai kan cikinta yana shafawa a hankali. Kamar mai raɗa Ahmad ya fara wa Minal magana da cewa, "Na sani Minal, kina jin raɗaɗi a cikin zuciyarki. Na san ba abu ne mai sauƙi kai rashin iyaye baka shiga wani hali ba, musamman ke da kika shaƙu da Abba sama da kowa. Kowane bawa ba zai taɓa kasancewa a cikin baƙin ciki ko farin ciki ba a rayuwa har sai an jarrabe shi ta wata hanyar. Minal, lokacin da aka haife ki baki san da Abba ba, har sai da kika yi wayo kika san shi a matsayin mahaifinki, kika girma kika saba da shi. Kin ga kenan a yanzu da Allah ya amshi abinsa bai kamata ki nuna damuwarki ba, illa ki ɗauki haƙuri akan rasa shi da kika yi, kamar yadda kika tashi kika ganki da Abba ba tare da Ubangiji ya yi shawara da ke ba. Wannan abubuwan da kike yi Minal yana nuni da cewa baki karɓi jarrabawar ki hannu bibbiyu ba. Ki daure ki dawo da walwalarki Minal, hakan zai sa ki fara mantawa da damuwar da kike ciki. Ina fatan za ki dawo ainihin Minal ɗinki kamar yadda kike a da." "Zan yi ƙoƙarin kwatantawa ya Ahmad," Minal ta faɗa a hankali. Ahmad ne ya jefo mata tambaya da cewa, "Kin sha maganin ki kuwa?" Ta ce, "Eh, na sha." Filo ya janyo ya kwantar da ita tare da gyara mata kwanciya. "Ki bacci kin ji Minal? Na san baby na yana takura miki. So kina buƙatar hutu. Kin san baby na ɗan hutu ne, baya son takura. So please kar a takura wa baby na." Ahmad ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya alamar tsokana. Rufe ido ta yi tana ƙara mamakin halin Ahmad da yake kasancewa kamar hawan wahainiya mai rikida a kowane lokaci. Da haka bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari ko da Ahmad zai tafi aiki sai da ya tabbatar da Minal ta yi breakfast ta sha magani kafin ya fita. Ko da ya je aikin ma sai da ya kira ta ya tambaye ta halin da take ciki. Minal kiran innata ne ta yi ta sanar da ita ta dawo gida. Kasancewar lokacin da Minal ta koma gida sanda Abba ya rasu, can innata ne ta koma kafin ta koma gidansu. Mina ta kira suka gaisa tare da tambayar Intisar, suka ɗan taɓa hira kafin suka yi sallama. Bayan gama wayarsu da Mina ne ta kira Jauhar tana faɗa mata ta dawo. Ko minti 30 bata yi ba sai ga Jauhar ta shigo gidanta da murna. Knocking ɗin ƙofar Jauhar ta yi, Minal ta zo ta buɗe mata, ƙarasawa ta yi gurin Minal ta rungume ta tana dariya, tana cewa, "Welcome Aunty Minal, I really miss you." Murmushi Minal ta yi ta riƙo hannun Jauhar tare da faɗin, "I miss you too." Falo suka koma suka zauna kafin Jauhar ta gaishe da Minal tare da ƙara yi mata ta'aziyya. Tambayar da su maman Sadiq da su Sadiq ɗin ta yi, ta amsa mata da suna nan lafiya kuma sun ce a gaishe ta. Hira Jauhar ɗin ta fara jan Minal da shi ganin har yanzu rasuwar abban nata na taɓa ta. Sauraron ta kawai Minal take yi, wani lokacin kuma ta saki murmushi. Marere cewa Jauhar ta yi cikin shagwaba ta ce, "Anti Minal, hirar da nake miki bata yi miki daɗi bane yasa baki ce komai ba?" Ƙara yalwata fuskar ta yi tare da murmusawa ta ce, "Sorry Jauhar, ina jin daɗin hirar da kike min, baki ga har murmushi nake yi ba, magana ce kawai bana jin yi. Please Aunty Minal, ki dawo yanda na san ki a da. Bana jin daɗin canjawarki. I care for you. Dan Allah ki daina wannan kuncin, kin ji? Dukkan wani tsanani yana tare da sauƙi. Dan Allah Aunty Minal ki canja, ko mu da muke tare da ke ma kasance cikin farin ciki." Hannunta Minal ta kamo ta ce, "Kar ki damu Jauhar a yanayin da kika ga ina kasancewa a yanzu. Nan da lokaci zan fara dawowa yanda nake a da. Don haka kar ki damu kanki a yanda kika ganni a yanzu." Murmushi ne ya bayyana a fuskar Jauhar, ta ƙara riƙe hannun Minal ta ce, "Na gode Aunty Minal." Ita ma murmushi Minal ɗin ta ce, "You are welcome Jauhar. Aunty Minal, me zaki ci in dafa miki kafin na tafi?" Jauhar ta faɗa da kulawa. Har yanzu murmushi ne a fuskar Minal ta ce, "Ki bar shi Jauhar, bana jin cin komai. Zuwa anjima zan samu abin da zan ci." "No Aunty Minal, ya kamata ki ci wani abu. Ko ba haka ba ma kin ga bebin mu yana buƙatar abinci. Sannan kin ga baki da lafiya, kina buƙatar abinci ke ma saboda ki samu ƙwarin jikinki. Kin ji Aunty Minal, dan Allah kar ki ce a'a." Minal takaitacciyar dariya ta yi ta ce, "Wannan jawabin duk na in ci abinci ne ake min? To je ki dafa min dukkan abin da ya miki sai mu ci tare." "Yawwa Aunty Minal, haka nake son ji," Jauhar ta faɗa tana miƙewa. Kicin ta nufa ta ɗaura musu soyayyen kuskus wanda ya ji kabeji da yankakken nama a ciki. Bata ɗau lokaci ba ta kammala ta juye, ta ɗauko ta haɗo musu da drinks. Zuba musu ta ita da Minal ɗin suka ci kafin ta ɗauke kayan da suka ɓata ta kai kicin ta wanke. Dawowa falon ta yi ta zauna suka fara kallon wani program a tauraron ɗan Adam yayin da jefi jefi suke taɓa hira. Jauhar ta jima a gidan kafin ta yi wa Minal sallama ta tafi.
Ko da Ahmad ya dawo, ya yi mamakin yadda ya ga Minal ta ɗan sake, wanda har ya kasa dannewa sai da ya tambaye ta. Murmushi ta yi masa lokacin da yake tambayar ta, ta ce, "Jauhar ce ta zo, zuwanta ya min amfani dan ba ƙaramin ɗebe min kewa ta yi ba. Da bata zo ba da yanzu na san ina ta faman tunani. Na yi matuƙar farin ciki da zuwanta, shi yasa ka ganna a hakan." Taɓe baki Ahmad ya yi ba tare da ya ce komai ba. Binsa ta yi da kallo kafin shi ma ya bi ta da kallo, wanda ya sa Minal ta yi saurin kauda fuskarta daga kallonsa. Murmushi ya yi ganin abin da ta yi, ya ce, "Ya aka yi ne?" "Nothing, me ka gani?" Minal ta bashi amsa. "No, kamar akwai abin da kike so ki faɗa, yadda kika yi min wannan kallon na san akwai magana a bakinki." Shiru Minal ta yi kamar bata ji abin da ya ce ba, kafin ta ɗara da cewa, "Kai ne dai ya kamata in ce akwai magana a bakinka saboda yadda na ga ka taɓe bakinka." Ƙara kallon ta yayi ya ce, "Ke ce ai kika bani mamaki, daga tambayar ki kina min wani jawabin zuwan Jauhar ne yasa ki farin ciki kenan, da bata zo ba haka zaki yi ta zama kenan cikin damuwa da tunani. Yanzu ki duba ki gani har wani murmushi kike yi, yaushe rabon da na ga murmushi irin haka akan fuskar ki? Amma yanzu saboda zuwan wata Jauhar gashi kin fara sakin jikinki." Jin abin da Ahmad ya faɗa yasa ta yi masa shiru don ta san dukkan abin da za ta ce masa ba zai yarda ba. Ita bata san me yasa Ahmad baya sakewa da Jauhar ba, duk da ta san shi da jiji da kai, amma tana ganin ai ko yaya ne ya kamata a ce ya sakar wa Jauhar fuska. Ganin shirin da ta yi ne ya sa shi ma Ahmad ɗin ya share maganar. Shiru ne ya ratsa falon na 'yan mintuna kafin Ahmad ya kawo da shirin da cewa, "Kin ci abinci kuwa?" Daga masa kai ta ce, "Na ci. Jauhar da ta zo ta dafa mana muka ci. In zubo maka ne?" Girgiza mata kai yayi da miƙewa ya ce, "Bari in je ɓangare na in watsa ruwa." Kallonsa ta yi ta ce, "Ko in haɗa maka ruwan ne a ban ɗaki na?" "No, ki bar shi kawai, ba na son ki wahalar da kanki." Abin da Ahmad ya faɗa mata kenan ya fita daga falon. Tashi Minal ta yi ta nufi bedroom ɗinta. Tun daga wannan ranar Ahmad yake kula da Minal yadda ya kamata, sannan yana ƙoƙarin ganin ya kiyaye dukkan wani abu da zai ɓata mata rai. Minal ita kanta tana jin daɗin caring ɗin da yake mata, duk da ta san dalili ne ya sa shi nuna mata wannan kulawar, amma ba wai don ra'ayin kansa ba. Gefe guda kuma san Ahmad yana nan yana ɗawainiya a cikin zuciyarta, wanda a koda yaushe sai karuwa yake. Sai dai duk wannan abin bai hana Minal idan ta kasance ita kadai ta yi tunanin abbanta ba. Hakan yasa a yanzu take yawan fama da jiri, zuciyarta kuma tana jin tana mata ciwo, ga wani haki da take yawan yi kamar wacce take fama da ciwon asma. Duk da ta san ba zai wuce ciwon zuciyar da likita ya ce mata na son kama ta ba, wanda a yanzu ta san cewa ciwon ya riga da ya kama ta saboda yadda take ji a jikinta. Sai dai idan ta ji hakan ta tashi ta ɗauko magani ta sha don ta samu sauƙi a lokacin. Ta san abin da ke ƙara mata wannan tunanin bai wuce kaɗai cewa da take yi ita kaɗai ba, wanda tana da tabbacin da tana zuwa aiki za ta samu sauƙin halin da take ciki. Sai dai sanin yanzu tana hutu ne ga kuma cikin jikinta, sannan ta san a yanzu ko da ta koma ba wani aiki za ta iya yi ba saboda halin da take ciki, hakan ya sa ba ta yi tunanin komawa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi